Labaran Kannywood. A yau za ku ji labarin wata sabuwar badakala da ke faruwa a cikin fim ɗin nan mai dogon zango wanda ya samu ingantaccen aiki daga wurin ƙwararrun ma'aikata, wato Labarina. Labarina zango na huɗu fim ne wanda ya samu tsaftataccen rubutu daga hannun shahararren marubuci Yakubu M. Kumo. Haka ya samu nagartaccen shiri daga shahararrun masu shirya fina-finai Nazifi Asnanic da kuma Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa. Malam Aminu Saira ne ya bada umarni. A cikin fim ɗin Labarina zango na huɗu, wata badakala wacce ta ɗaure wa masu kallo kai ta faru. A cikin kowane fim, babban jarumi ko jaruma ba sa mutuwa har sai fim ɗin ya ƙare. Amma a cikin Labari Na, masu kallo sun kasa fahimtar ko me yasa Nuhu Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Mahmud, ya mutu a cikin fim ɗin. Haka kuma aka sace jaruma Nafisat Abdullahi, wacce aka sani da suna Sumayya, a cikin fim ɗin. Dalilin yin hakan shine jaruma Nafisa Abdullahi, ko kuma mu ce Sumayya, tare da jarumi Nuhu Abdullahi, wato Mahmud, sun buƙaci ƙarin kuɗi ne fiye da kima, inda bai bada umarni, wato Malam Aminu Saira, ya ce ba zai yi hakan ba. Daga nan ne matsalar ta soma faruwa. Ya fara tunanin musanya su da jarumai, inda ake tunanin musanya Nafisa Abdullahi da Fati Washa, Nuhu Abdullahi kuma da Sadiq Sani Sadiq, duk da yake ya mutu. Bayan wannan ta faru kuma, sai muka ga ana ta yayata auren Maryam Waziri, wacce aka fi sani da suna Laila, a cikin fim ɗin Labari Na. A yanzu haka dai fim ɗin yana ci gaba, ko mai zai faru oho, sai dai idan muna bibiya. Ku ci gaba da bibiyan wannan tashar tamu, Sautin Arewa TV, domin sanin wasu labaran. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun